Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna masu jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, babban masallaci na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a cikin wannan gari na Gombe, a wannan unguwa ta Bolari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda haɗa mu ana ya haɗa mu cikin Jannatul Firdaus a gobe kiyama. Na biyu, na miƙa godiya ta musamman ga shi malami da ke jagorantar wannan majalisi da kyakkyawan zato da suka yi mana cewa mu zo mu yi magana akan wannan maudu'i wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma yake da faɗin gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora kan lamuranmu gabaki ɗaya. Ɗan uwa da ya fara da ya kamata a faɗa ya riga ya faɗa. Da farko akwai abubuwa da ni nake so in bayar kamar shimfiɗa kafin shiga wannan maudu'i. Abu na farko shine wato halin da malanta ya shiga a Najeriyance, abin kai kuka ne. Sabida malami yanzu da kuma wanda zai yi tashe shine wanda ya iya bayani ko ba karatu. Wanda ya kamata ya zauna a karantar da shi, wai shi zai hau mimbari yana karantarwa ko ya hau majalisi yana karantarwa. Wannan shine gaskiyar lamari. Kuma Allah ya ƙara da jarabawa, akwai wasu abubuwan duniya da suka kewaye shi, almajiran ilimi sai su wanda ya kamata su karantar da shi sai su dawo ɗaliban shi. Wannan akwai wannan illar cikin al'ummar wanda zai sa ka kuka. Abu na biyu shine faɗuwar tsari da magabata suke kai na yaya ɗalibai, wanda sai an ba shi izinin ya karantar da kaza zai karantar da shi. Yawanci ma ɗaiɗaiku ne ake ba su ijaza amma, buɗaɗɗiyar izinin ka karantar da komai. Ba kowa yake kaiwa ba. In ahalari kai liman ya gamsu cewa za ka iya ce to ka karantar da ahalari, ko da ka kai risala ahalari za ka riga karantar. Wannan yasa mutane suke sanin iyakan da abin hudu da suka sanin iyakokinsu, bai sa su wuce gona da iri. Abu na gaba shine abin da ya shafi ƙwarewa da samun horaswa akan abin da ka ɗauka za ka yi. Ba lallai ba ne in yi kafara in na rantse cewa misali a garin Gombe a yau ɗin nan, duk ƙungiyoyin gaba ɗaya an ka haɗa su da duk masallatan juma'an mu, za ka yi rantsewa cewa kashi 70 cikin 100 na wanda suke hawa huɗuba su yi mimbari ba su taɓa zauna an karantar da su ya ake huɗuba ba, ba su taɓa zauna an karantar da su mai darajar mimbari ba. Kawai haka ake ta abin nan, kawai ya ɗan abin nan ɗinsa a ce to shi kenan an ba shi mimbari. Wala laysa bi gharib. Wanda tun da jimawa an bayyana me ya huɗuba. Na so ɗauko wani littafi, na ɗauko guda ɗaya daga ciki. Wannan littafin shafi kusan ɗari nawa ne, 400 da wajen 18, duk yana bayani ne akan huɗubar juma'a da dokokinta. Ga ta nan suna Khutbatul Juma'a wa ahkamuha al-fiqhiyya, huɗubar juma'a da hukunce-hukuncen da ya shafi huɗubar juma'a. Abin mutum nawa ne ya karanta wannan kafin ya hau membar? Mutum nawa ne ma ya ji sunan littafin ma tukuna? Kan dole a samu matsala. Sannan akwai littafai da aka yi da horaswa da kwasa-kwasai da ake yi akan ita kanta huɗubar. Wannan hukunce-hukunce ne da ya shafi wannan, ko a huɗubar ma ya za ka yi, wa ya kamata ya zama mai huɗuba, me siffofin wanda zai hau gaban mutane ya huɗuba.
Daga nan wani ma ya san shi ya faɗi, bai kamata ya huɗu ba in zai wa kansa adalci. To amma musiba ta kai ga cewa da zaran ka ce wane akwai gyara, a ce ka fara masa hasada. Ita ce matsalar. Kuma ku ne matsalar, ai ku ne al'umman, ku ne jama'an. Sai ai ka san abar ta malamai, hasada ta taso.
Ta motsa.
Wato duk abin da kake so ka san wanda ya iya, ka tambaye masu abin. Kar ka zauna gefe ka ce ka ai wani ƙwararren likita ne. Tambayi likitoci yan uwansa. Ba ka cewa wani gwani ne a harkan ICT sai ka tambayi yan uwansa a kowane ilimi. Amma abin takaici, malanta ta addini gama garin jama'a ne su suke naɗa mutum malami ne wanda ba malami ba.
Su ne shaidu.
Saboda haka su za su naɗa wani malami ne, ai wani ƙwarai, wani ya ce babban malami, wani babban ma wata shadda ma mai ƙarin shadda. To wannan shi ruguza abubuwa da yawa. Shi yasa ake samun matsala na a iya sa wa wasu linzami, ba za a iya sa musu linzami ba, don ku kun mai da su su ne shugabanni, kun mai da su su ne malamai. Wanda ya san ba su sani ba ma yana ɗari ɗari ya ce muku ba su sani ba, don ba za ku ce kawai shi ne mai matsalan ba wancan ba. Amma abin da ya kamata, wani mai ilimi ne, ku tambaye masana ilimin. Wani ya ce, "Test a scholar to know a scholar." Da malami kake sanin waye malami, amma ba wai ga maganin mutane ba. Idan muka fahimci wayannan abubuwa, sai mu dawo kan maudu'inmu, batun siyasantar da mimbari. Na alakanta wannan maudu'i da musamman yanayin da muka shiga, shi yasa nace yana da matuƙar muhimmanci. Wa in kana ni da so samu ne, a Malam Abubakar, semina ya kamata a yi wa su malamai masu hawan mimbar, ba wayannan da za su zo su yi kabbaran nan ba su ba ne. Saboda matsala ce ta masu hawan mimbarin, ba ta ku masu sauraro ba. Ai naku kaɗan ne su suka gyara. Da malaman da suke huɗuban su ya kamata a musu semina, ya ma san me haƙƙin mimbari kuma me manufan huɗuba. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad yana magana ne daga sunan littafin, ɗalibai ilimi sun sani, yana magana akan karantarwa da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fannoni daban-daban. Da ya zo kan huɗuba ya ce, wa kana madaru khutbatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka duba manufofin hudubobinsa, huduban da yake yi akwai wasu manufofi. Ya ce babba daga ciki ga muhimman abubuwan da annabi in ya hau mimbari yake tarkizi a kansu, yake ba da kulawa a kansu. Ya ce na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbari yakan shagaltu da yabon Allah, bihamdillahi wa thana alaihi, yakan shagaltu da yi wa Allah godiya da kuma yabon Allah, bi asma'ihi wa sifatihi, ya ta yabon Allah da sunayen Allah da siffofin Allah, ya jinjina wa Allah. Ya ce wa kana yu'allimu ashabahu usulad dini, yana karantar da sahabbansa wanda suke sauraron sa muhimman ginshikan addini. Yace ka arkanil Islam, magana annabi yake akan rukunan musulunci akan mimbari, yayi magana akan sallah, yayi magana akan azumi, yayi magana akan hajji, zakka da wa'annan rukunan. Wa kana yukthiru min dhikri min tadhkirihim bil jannati wan nar. Akan mimbari annabi yakan tunatar da su aljanna da wuta. Me za ka yi kai ka ga aljanna? Me za ka yi da zai iya jefa ka cikin halakan wuta don ka nisance shi? Yace irin wa'annan su ne mafi yawan abin da annabi yake yi akan mimbari da sauran maganganun da ya faɗa. Idan muka ɗau saƙon a dunƙule, sai mu ce al-maqsudu ko al-maqsad al-a'la min khutbati al-jum'ati huwa al-bina ar-ruhi. Babban manufa na huɗubar juma'a shine gina ruhin mutane, ka jiyar da su tsoron Allah.
Kowa ya tashi a gabanka yana jin cewa da shi kake yi saboda wata matsalar da yake yi a ɓoye. Kowa ya tashi a gabanka ya ji cewa hanya zan tsira in ban tuba ba. Kowa ya tashi a gabanka kaman an kwara mai ruwa, yana gumi ta ciki saboda kai da shi yau aka yi. Matsalolinsa na addini an taɓa, inda ya kamata ya gyara an taɓa. Wannan shi ne ya kamata mu sani, wannan ita ce manufar huɗuba. Saboda haka manufar huɗuba wa'azi ne da ake so a gina ma imaninka, a gina ma tsoron Allah. Kullum ka ji cewa ga abin da ya kamata ka yi ba ka yi ba, an ankarar da kai ya kamata ka yi kaza. Kullum ka ji cewa ana ankarar da kai abin nan da kake yi fa in baka tuba ba fa zai kai ka ga halaka. Ka tashi kana tunanin tau da wanne za ka fara wajen gyara, da wanne za ka fara wajen aiki. Duk huɗubar da ta samu wannan, to an samu ruhin huɗuba. Wannan ita ce rayayyar huɗuba, wanda ka ji cewa kai abin da ya dame ka na addinin ka shi aka karantar da kai. Wannan shine maqsadul am akan huɗuba. Idan lallai mun yadda mu masu koyi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa min al-asafi shadid, wai sai ka ji mai koyi da sunna, mai cewa yana koyi da sunna shi yake barin karantarwar annabi, sunnan annabi akan mimbari. Nan matsala ce. Ba abin mamaki ba ne ka tambaye shi dama bai sani ba. Kamar abin da na faɗa tun farko, wata munasaba ce, yana da zaƙin baki, wani ya naɗa shi liman, shikenan. A inda ake da tsari, a inda ake da tsari, ba kowa ba ne saboda na gina masallaci wani zo ka zama muni liman. Ba haka ake yi ba. In dai ka gina masallaci don Allah, kana buƙatar liman, ka nemi shugabannin ka ce to a nemo limamin da ya dace, su tantance wa ya dace da limanci. To an bar mimbari a buɗe, duk wani mai kuɗi ko ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne ko wani ma'aikacin gwamnati ne, in ya gina shi yana son irin limamin da shi ya dace da shi, ba limamin da ya dace da mimbari ba. Na ake wayannan matsaloli ne da yake sa duk wayannan abubuwan da kuke gani yake faruwa. To wannan shi yake sa idan mutum yana ganin cewa shi damarsa ce aka ba shi na yayi limanci, to yana ganin kuma wannan masarautarsa ce, shi ma mulkinsa zai yi, ba mai sa mai takunkumi, ba mai sa mai iyaka. Saboda haka fa yakunu mutlaqan, sai ya bar shi haka yana tafiya. Saboda haka wayannan usul ne cikin matsalolin, in ba su aka gyara ba za a ta samun matsala, kuma bal matsaloli. Cikin abin da aka yi ta faɗi na matsalolin siyasantar da mimbari, cikin bayanin ɗan uwa barista, cikin abin da ni ma na so daman tun shimfiɗa mu yi, da ba akwai bambanci tsakanin yin maganan siyasa ko tattauna batun siyasa akan mimbari da siyasantar da mimbari. Don na yi tsokaci akan wani abu na siyasa baya nufin na siyasantar da mimbari. Don na ankarar da jama'a al'ummanmu harkan zaɓen nan fa ya zama mana larura, kowa ya je ya yanki katin zaɓe, baya nufin na siyasantar da mimbari. Al'umman musulmi, in za ku yi zaɓe, ku san cewa fa zaɓen nan amana ce. Wallahi ƙuri'an da za ka kayar amana ce, Allah sai ya tambaye ka, sabida kai wakilin masu rauni ne. An ce ka zaɓan musu, idan kai kana iya taron aradu da ka, tsohuwar da take cikin gida ba za ta iya fitowa ba, kai za ka yi mata zaɓe. Jaririn da aka haifa yau ba yi da daman ya yi zaɓe, kai ka je ka zaɓan masa, wannan amana na kanka. Kowa ya ji wannan. Don na yi wannan bayanin akan mimbari, ban siyasantar da mimbari ba, bal wajibi na ne in sanar da su abin da ya kamata su sani, wayar musu da kai. Amma mai siyasantar da mimbari shine abin da Malam Abubakar ya ishara da kuma shi barista, shine mimbari na ya zama sullamul wusul ila ahlil sulta ko ila zawil amwal, ya zama mataki ne ko wato matakala ce da nake samun daman in samu shiga gurin masu mulki ko masu dukiya. To shine siyasantar da mulki. Ba lallai sai gurin masu mulki ba, kawai ko dan wani mai dukiya da shi kake, saboda haka kana ƙoƙarin gamsar da wani don wani abin da kake ganin zai dawo maka, imma na dukiya ko imma na ɗaukaka. A bisa ga wannan siyasantar da mimbari Yakan iya shiga fannoni daban-daban: fannin alaƙar mai hawan mimbarin da ɗan siyasa, fannin alaƙar mai hawan mimbarin da masu hannu da shuni, fannin alaƙar mai hawan mimbarin da talakawan da suke gaban shi. Wani baya shiga harkar 'yan siyasa, baya maula akan mimbari, amma wallahi duk da haka da shi da talakawan ya siyasantar da mimbari. Saboda me suke so su ji? Me suke so su ji shi zai gaya musu. Ya siyasantar da mimbari. Sheikh Usaimin rahimahullahu ta'ala yake cewa al-ulama'u thalath, ce malamai kala uku ne. Saboda haka duk inda zaka je kai dan uwa, in ma ta'lim zaka je gurin darasi ana sauraro, in ma huɗuba zaka je ka ji, in ma wani wa'azi zaka je, to ka san duk malaman da zaka haɗu da su ɗayan uku ne. In ma akwai ulama'ud daula, malamai na masu mulki. Saboda haka shi duk abin da ya dame shi, ya zai yi maganan da zai kai ga masu mulki na gargajiya ko na siyasa da za su ji daɗi su jinjina masa. Gobe shi za a gayyata, gobe shi za a aikawa. Wannan ana ce musu me? Ulama'ud daula. Akwai na biyu, ulama'ul umma, malaman jama'a. Shi abin da ya dame shi, talakawan da suke saurarensa, me zai faɗa su ce Allahu akbar, me zai faɗa su ce kaji masu faɗan gaskiya, me zai faɗa su ce kaji malamai jarumai wanda ba sa shawagin gayawa masu shugabanni, ba sa shawagin gaya musu gaskiya. Saboda haka sai ya hau mimbari ya tattaki shugaba, sai ya hau mimbari ya tattaki 'yan siyasa, sai ya hau mimbari ya faɗi maganganu masu zafi akan 'yan siyasa. Ku ku yi kabbara, ko da da daddare zai je ya bada haƙuri. Wallahi to ana yi. So wayannan ana ce musu ulama'ul umma. Shi abin da ya dame shi, gama garin mutane da suke sauraron shi, me suke so da me yake burge su, shine damuwarsa. Sheikh Uthaymeen ya ce ma'ula'i bi rabbaniyin, ce wallahi da wa'annan na farko da na biyu ba rabbaniyuna bane. Yace na uku shine ulama'ul milla, su ne malaman addini. Abin da ya dame su, sanar da kai addini. Ka ji daɗi, wannan ruwanka, baka ji daɗi ba, wannan matsalar ka ce. Shi dai yanda ya fahimta aka zai gaya maka. In lokacin da ya kamata ya gaya maka matsayinka na talaka cewa ka yi kuskure wajen mu'amalanka da shugabanni, zai gaya maka. Kai fushi ka ji daɗi, wannan matsalar ka ce. Lokacin da ya kamata ya ja hankalin masu mulki ya ce guri kaza fa ba daidai ba ne, zai yi. Wanda ya ji daɗi ya ji daɗi, wanda bai ji daɗi bai ji daɗi ba. Shi yadda nasi ya zo haka zai karanta maka, kuma haka zai fassara. Yace haula humur rabbaniyun, wannan su ne malaman Allah. Saboda haka shawarar da zan baka, ana nuna min lokaci ya kusa. Don Allah ka taimaki kanka da kanka, ka zaɓi inda kake zuwa sauraron huɗuba, ka zaɓi inda kake zuwa sauraron ta'alim, ka zaɓi wa'azin da kake zuwa, ina kake zuwa ka ji imaninka ya ƙaru, na ya kamata ka ji. Amma inda za ka je ka ce yau kai an yi wa wani bulala, kai ma ka san ka yi asara. Inda za ka je ka ce yau an yi gugan zana, me ribar ka?
Ya dirga kansu.
Ya dirka kan su wani, an taɓo su wani. In dai wannan ne, kai ma ka yi asara. Wallahi ka zaɓi inda za ka je. Inda za ka je ka ji huɗu ba, ka ji cewa ga inda ya kamata ka gyara a rayuwarka, kana samun wannan, ka zaɓi. Ko da za ka biya kuɗin mota na kuɗi mai yawa ka je, wallahi ka tsira da imaninka, ka tsira da addininka. Abin da na zan faɗa na ƙarshe, me yasa na baka wannan shawaran? Saboda kabarinka daban, na liman daban, hisabinka daban, na liman daban. Don me in za ka je gurin likita mai duba lafiyarka, kana ganin cewa in ka je gurin wani baka samun dace, ka canja asibiti? Amma me yasa ka je masallaci baka samun abin da kake so na a gina imaninka, kuma ka ci gaba da zuwa? Ɓata lokacinka kake yi. Wannan shi na taƙaice, minti 20 na ganin na yi daidai. Assalamu alaikum.